Na ce to wannan shine asalin subhanallahi sannu. Kawar amarya ta faɗi. To kuma gashi dai a bikin masu kuɗi ne, bikin gidan Mangal da Surayya. To gashi nan dai haka nan dai mutane da yawa, wannan faɗuwan ya jawo cece kuce, ko na ce wannan game ɗin ya jawo cece kuce fiye da yadda kuke tunani. Ni dai babu bikin da zan je tsakani da Allah a sa ne wannan aika aika, duk da dai an ce wai wasa ne, is kind of fun, waye ya tashi ya dawo. To gashi nan dai kuna ganin wata ɗan kwalinta ya kusan faɗuwa, waye haka nan dai, gashi nan dai haka nan. To kawayen amaryan kenan, gashi nan kun gansu, ko na ce wasu daga cikin kawayen amaryan. To gashi nan kun gansu, amarya ta sha kyau, amarya ta saka kayayyaki daban-daban a wannan bikin. Tun ina ƙirga ba ma san adadin kalar kayan da ta saka ba, kawai kamar dai haka dai. To gashi nan dai kun ga kawayen amarya nan da ita da mijinta kenan, wato Khalifa Mangal. Har nan tuna aka ce mangalan kuɗi, kun sani muna da manga, muna da mangal. To ga su su ma man ɗin nan fa akwai arziki a cikin shi. To ga manga, ga mangal, wannan mangal su ne na Katsina kenan. To mun ga biki su ne wanda yaron shi ya auri diyar Kwankwaso. To gashi na wannan shi kuma shi ma yaron mangal ɗin ne, shine shi kuma ya auri wannan Surayya. To ga su nan dai kun gansu, shi ma wannan akwai iya soyayya. To kun ga wannan kayan shi kuma mai green kenan. Na gaya muku an saka kayayyaki daban-daban. Wannan shi ango ya sa white, ita kuma amarya ta saka green. Na farkon kun gani ga kalan da aka sa, sun sa kaya ne iya kaya kai. Na ce to yanzu dai kun gani ango idan za a aure fa ku ne fa za ku ba da kuɗin da za a matan ku za ta dinga saka kayayyaki na haka nan. To gashi nan dai kun ga wannan dai haka, duk da kuɗi ba matsala ba ne a wajen su. To ga wani kayan kuma, shi kuma mai orange kenan da abin wuya haka nan dai, gashi nan kun ganta kamar a kai ta wani ƙasa ne ba zan ce. To gashi nan dai kun ganta haka nan ta yi kyau, shi ma da wannan shiga ta saka kaya. Na ga muku kaya iya kaya, ban ma san adadi ba, sai dai yanzu ku dinga ƙirga. Wannan kamar na uku kenan a wannan lissafin da muke yi. To gashi nan dai haka nan kun gani. Na ce kai, ga 'yan gidan Mangal kenan, ga Yusra, kun san kowa da ya san Yusra wanda yake cira na lokacin bikin Aisha Kwankwason nan ta ba da kala. To gashi nan dai haka nan su wayannan haka nan dai. To 'yan gidan shi Mangal din kenan da yaran shi da surkunayen shi ne za a ce, ko yaran matan 'ya'yan shi. To haka nan dai da kuma ga maman ango da waye waye haka nan dai. To zuri'an gidan Mangal kenan haka nan. Nan na san kun kalla a short videos mahaifiyar ango da matar gwamnan Katsina, ko na ce amaryan gwamnan Katsina, da wannan ba Anti Zulai bace, wannan Zinariya ne ake ce mata ko, ita amaryar tashi. To gashi nan dai haka nan dai, ita Hajiya Fatima Dikko Radda, to ita ce aka gayyata a wannan bikin. To kusan kowa da star ɗin shi. Gidan Mangal sun gayyaci amaryan Dikko Radda ne. To ga ta nan dai Hajiya Anti Fati ko. To Dikko Radda kusan ta da son wannan menene ma ake ce lafaya ko. Ga ta nan dai haka nan ta yi kyau, masha Allah. Ga ta nan dai haka nan kowa ya yi kyau. Ta ranar fa nake so na saka wannan abun ba network, ban san ko kuma kun fuskanci wannan matsalar network. Duka network, Airtel, Nine Mobile, waye Nine Mobile ɗin ne ma akwai ɗan network sama sama, MTN duka shine gaya muku kuka gani an yi latti ba kawo muku wayannan abubuwan ba. To kuma na ce dole sai na kawo shi haka nan dai. Ga su nan dai kun gansu, masha Allah. Ga Aisha Kwankwaso da angonta Rabi'u Mangal. To kusa ana ta kara kara ana cewa ai ba su nan tare, sun rabu, waye ya tashi ya dawo. To sai kuma gashi na suka zo aka gansu a wannan bikin kuma suna soyewa abin su. Kowane lokaci za ku ga yana mata magana, ya nuna mata wayan shi, yayi kaza kaza, suna irin communication yana nan irin a cikin soyayyar su, kuma ya nuna kamar irin soyayyan tana da ƙarfi har yanzu. In kuka duba comment section za ku gani a short videos da na saka suna ce a'a ashe suna tare, an ce sun rabu kaza kaza, waye ya tashi ya dawo. To suna nan tare mutuka raba, wata kila takalmin kaza, Allah ya sa haka nan. To ga su nan dai kun gansu da ita da angonta. A kayan da amarya ta saka, tsakani da Allah wannan yayi min kyau, ta yi min kyau sosai a cikin wannan. To wannan kala na nawa ne ma oho. To gashi nan dai, amma kun ganta gashi nan dai haka nan. To sun bata kala. Bikin nan fa sun shirya yayi trending sosai, sai kuma da yake haɗa bukukuwa daban-daban sai bai trending yanka yanda ni nake tunanin da suke so ba haka nan dai. Amma duk da haka yayi trending, ya trending, amma ta yi kyau sosai a wannan shigar tsakani da Allah. Wannan shine Abubakar Mangal. To kun gashi shi da matar shi, dukkan su fa suna zaɓan mata ne haka nan, kowa sai ya zaɓa ya dirje. To gashi nan dai wannan shi ma da nashi matar, shi ma dan Alhaji Mangal din ne. To da matar shi gashi nan haka nan dai. To ga tana amarya nan, wankan ɗaurin aure kenan ranar Juma'a, an ɗaura auren su ranar Juma'a, babban rana. Gashi nan dai kun gansu haka nan. Kusan an ce auren da aka ɗaura ranar Juma'a ya fi, an fi baza soyayya akan auren da aka ɗaura ranar Asabar. In case ba ku sani ba, gara na sanar da ku, ranar Juma'a ana ce tauraron Zahara, ranar Asabar kuma tauraron Zuhal. Sai dai shi na Zuhal yawanci akwai kunci, akwai jinkirin wasu abubuwa, amma kuma wani lokaci yawancin shi kuma mutuka raba, irin ba a rabuwa a yawanci a auren ranar Asabar, sai dai ana fuskantar ƙalubale kusan according to ilimin taurarai. Ina ɗan gaya muku kenan, according to ilimin taurarai, ranar Asabar tauraron ranar Asabar tauraro ne na karma. To shi yasa ku ga yawanci wanda aka ɗaura auren su ranar Asabar suna fuskantar ƙalubale da wuri a auren su, wanda kuma aka ɗaura ranar Friday, ranar Juma'a, su yawanci kalubalen su daga baya ne ma idan za su fuskanta haka nan dai. To kuma menene, Allah ya sa wannan auren albarka. Gashi nan kun ga Alhaji Mangal da kanshi shine dai haka nan dai. To ga su nan dai kuna ganin su.
Masoya da Mangals da abokan ango duk sun shaida, mu ma mun shaida, an buga soyayya, an yi auren soyayya ne haka nan dai, auren so da ƙauna. To Allah ya ba su ciki da goyo, ya ba da zuri'a ɗaya ba. Ga wani wankan ango nan, gashi nan kun gan shi ya sha lace. Duk yawancin bukukuwan da aka yi a wannan watan za ku gani angwayen kusan duka lace aka sa. Na ce to yanzu lace fa mutane an koma gidan Yarbawa, daga mazan har matan. To gashi nan dai haka nan, wannan kayan ita ma ta ba da kala. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Nan gashi na lokacin ango yana mata waƙan Jinin Jikina. Wallahi na so da saka muku, amma gaya muku YouTube sun yi min warning akan, kun san suna canza rules daban-daban. To yanzu sun nuna cewa ba sa son idan kamar biki ne haka, sun fi so idan zaka hada, kamar yadda nake maganar bikin nan, irin ka yi shi sai kuma zaka sa short videos na bikin, kakka ta kan sa irin short videos na biki guda ɗaya haka da yawa haka nan. To shi yasa kuka ga na dakata akan maganar bikin Mangal ɗin. If not, an yi abubuwa daban-daban, an yi programs daban-daban. To tunda daga sun fara, YouTube sun fara bani warning for reuse content, for wane ne wane ne, irin sun nuna min cewa dama abin da yasa account ina shiga matsala a baya kenan, saboda yanzu YouTube ba sa so wai a ita kan magana akan topic guda ɗaya, kamar wannan bikin Mangas ɗin na an kawo yan rawa, an kawo waye, wato duka na so na saka muku, amma to YouTube sun ce a ba sa so a dinga sa a irin a sa in za an yi ma biki ne ka sa wasu abubuwa haka nan dai, ko kuma ka hada shi kamar da na hada haka nan dai. To kuma wa'annan barga na yi download to shine kawai na bar sauran videos din, amma an yi programs daban-daban fiye da yadda kuke tunani. An yi nishadi iya nishadi. Ban san irin kuɗin da aka kashe a wannan bikin ba. An yi wasan kuɗi da kaya da waye da waye haka nan. Ango ya nuna shi baban soyayya ne, ita kuma amarya ta nuna ta iya kallon narkar da so. To haka ne dai, an kai ma wani ango wani irin kallo sai kuga kawai ya rikice. Ga wasu fuskoki masu kyau, wasu baki ta musamman, duk waɗanda suka zo bikin ma za ku gansu a can a can sun yi kyau haka nan, kowa ya ba da kala, kowa ya yi kyau. To Allah ne ya sa mu dace. Bari na barko haka kan na cinye muku data. Allah ya tabbatar da alkhairi. Wani fata za ku yi masu?